Nan tsinannu zindiƙai suka kashe Sayyidina Husaini a ranar Ashura. To sai aka samu wasu kuma sai suka kalli abin from the political point of view, su kuma sai suka mai da abin siyasa. Shine an kashe Husaini a ranar Ashura, to su kuma sai suka mai da wannan rana ranar biki da murna. Su kuma makiya Sayyidina Aliyu ne. Waɗannan su ake kira nawasib, jam'i ne, ko ka ce nasiba jam'i ne, ko ka ce nasibi guda ɗaya, ma'ana allazi nasaba al'adawata bainahu wa baina Ali, wanda ya kafa ƙiyayya tsakanin shi da Ali. Sai suka ce to duk ranar Ashura a rinka yin biki, a rinka yin sallar gani. Kun ji, su kuma tarin wasu jahilai ne tsinannu, asalinsu daga ƙasar Siriya suke. Saboda haka in aka ce maka ranar Ashura ta yi a irin waɗannan garuruka nasu a ƙasashen Siriya, za ka same su suna bukukuwa. Daga nan sallar gani ta samo asali, daga nan takutaha ta samo asali, daga nan biyan kuɗin shara, daga nan murna, daga nan yalwata iyali. Duk waɗannan shegantaku na farin ciki da murna daga nan ya samo asali. Don haka mu Ahlus Sunna muna barrantar da kanmu daga abin da waɗancan suke yi na murna saboda kewayowar ranar kisan Sayyidina Husaini. Muna barrantar da kanmu daga abin da waɗancan suka aikata na cewa sun kashe Sayyidina Husaini, kamar yadda muke barrantar da kanmu daga waɗannan 'yan Shi'a su kuma da suke shar'anta cewa rana irin wannan a fito a yi tarurruka a tsine wa sahabban manzan Allah kaf, wa ala ra'asihim Abubakar ne Siddiq wa Umar al-Faruq, a tsine wa Aisha, a tsine wa Hafsa, saboda wai su suka sabbaba ƙiyayyar da har ta kai ga ƙarshen zamani aka kashe Sayyidina Husaini bayan shekaru 50. Suke cewa a tsine wa Yazidu da Muawiya da ubansu Abu Sufyan. Mun barrantar da kanmu daga wannan. Sahabban manzan Allah dukkansu mutanen kirki ne a wurinmu.